Da jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashe a faɗin duniya sun soma sassauta matakan yaƙi da cutar coronavirus. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan yadda ƙungiyoyin Islama a yammacin Afirka ke ƙara kai hare-hare a wannan lokaci na corona. A cikin shirin za mu kuma je wani asibiti a sashen kulawa gaggawa don ganin yadda ake taimakawa masu fama da coronavirus. A nahiyar Afirka, wasu ƙasashe sun soma ɗage matakan hana kai kawon da suka ɗauka na yaƙi da coronavirus, yayin da wasu kuma ke ƙara sa takunkumin saboda ƙaruwar masu fama da cutar. To za mu je ga wannan a nan gaba, amma yanzu bari mu duba wasu alƙaluman tukuna. A faɗin nahiyar Afirka, mutane fiye da 63,000 ne aka tabbatar sun kamu, kuma kusan 2,300 sun rasu. A duniya gaba ɗaya kuma an tabbatar mutane fiye da miliyan 4.1 na fama da koronar, sama da 280,000 sun hallaka. Afirka ta Kudu ce ƙasar da annobar ta yi wa illa a Afirka, inda aka tabbatar mutane fiye da 10,000 na ɗauke da ita. Ghana ta ƙara wa'adin haramcin da ta yi na tarurrukan jama'a har ya zuwa ƙarshen wannan watan. Kawo yanzu mutane 4,700 ne aka san suna fama da cutar a Ghanar, sannan ta kashe 22. A faɗin duniya kuma ƙasashe na sassauta matakan yaƙi da COVID-19 ɗin. A Australia, nan da ƙarshen mako mutane za su iya ziyarta 'yan uwa da abokan arziki, kuma za a sake buɗe gidajen cin abinci. Sai dai bai kamata mutane fiye da 10 su kasance a wurin ba a duk lokaci guda. A Faransa an buɗe makarantun firamare a yau tare da ɗalibai 'yan ƙalilan. An kuma buɗe kantunan tufafi da na littattafai da salon na gyaran gashi. To amma gidajen abinci da sinima da mashayu za su ci gaba da kasancewa a rihe. A Birtaniya kuma zirga-zirga ta ƙaru a London bayan Firaminista Boris Johnson ya ce za a sassauta wasu matakan kulle a Ingila a wannan satin. To amma yankunan Wales da Scotland da Ireland ta Arewa ba su sassauta takunkumin ba. To yayin da jama'a ke fama da annobar coronavirus, masu fafutukan musulunci a yankin Sahel suna ƙara kai hare-hare a shiyar, in ji sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Ya yi kira ga rundunoni masu yaƙi da 'yan gwagwarmayar a yankin da ya kama daga Mauritania zuwa tafkin Chadi da su haɗa kai don yin tasiri. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Burkina Faso wuri ne da 'yan tada ƙayar baya masu tsatsauran kishin addini da sauyin yanayi suka raba mutum 800,000 da gidajensu a cikin shekara ɗaya kacal. A halin yanzu cutar corona ta isa tana barazanar yin mummunan illa ga al'ummomin da tuni suke cikin kunci ta hanyar kawo cikas ga muhimman hanyoyin rayuwa da kuma naƙasa ƙoƙarin samar da agaji. A halin yanzu Sawadogo Salam na zama ne a Kaya na Burkina Faso. Ya tsere daga gidansa ne a lokacin da wasu gungun masu ɗauke da makamai suka kai hari suka kashe mutanen ƙauyensu da yawa. Ya yi tafiyar kilomita 160 a ƙafa don tserewa, bai ɗauki komai ba, daga bisani iyalinsa suka bi shi. To amma yaransa ba sa zuwa makaranta tun lokacin da suka tsere.
Mun gudo zuwa nan don mu tsira daga kisa. Matan sun samu daga baya sun zo da katuna. Mun baro duk abin da muka mallaka a can, ko da abinci da kayan girki ba mu ɗauko ba.
A farkon watan Maris, Burkina Faso ta samu mutum na farko da ya kamu da cutar COVID-19. A cikin wata ɗaya, mutanen da suka kamu sun kai 300. A halin yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashen da lamarin ya fi muni a duk Afirka. Hukumar Abinci ta Duniya ta shiga don samarwa Salam kuɗi da abinci, abin da zai ba shi damar ciyar da iyalansa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta aike da tan 16 na kayan kiwon lafiya a wani ɓangare na taimakon kai tsaye da ya haɗa da kayan kariya kamar su takunkumi da safar hannu. To amma yankin na buƙatar abin da ya fi haka matuƙa.
Hukumar Abinci ta Duniya ta kai kayan kula da lafiya da kuma ma'aikatan agaji daga ɗaukacin cibiyoyin jin ƙai da na lafiya. To amma babu shakka muna buƙatar kuɗi don ci gaba da yi.
Wata rundunar dakaru 5,000 da ta haɗa ƙasashen da ake kira ƙasashen ƙungiyar G5 na Burkina Faso da Mali da Murtaniya da Nijar da Chadi na haɗa kai tare da dakarun Faransa don yaƙar masu tsatsauran kishin addinin.
Bayan sojojin ƙasashen, akwai kuma dakarun Faransa da kuma wata rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai dakaru 15,000 da ke aiki a yankin. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na son inganta haɗin kai don tabbatar da cewar mummunan yanayin da jama'a ke ciki bai ƙara taɓarɓarewa ba.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan cutar coronavirus ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Iran ta ce mayaƙan ruwanta akalla 19 sun hallaka, wasu 15 kuma sun jikkata bayan wani jirgin yaƙin ta na ruwa ya harbi wani jirgin da makami mai linzami yayin atisayi a Gulf ɗin Oman kusa da mashigin ruwan Hormuz. Gwamnatin Saudiya za ta riɓanya harajin VAT har sau uku daga watan Yuli mai zuwa. Kenan harajin zai tashi daga kashi 5% zuwa 15%. Tattalin arzikin Saudiya ya ja da baya sakamakon coronavirus da faɗuwar farashin man fetur. Ƙasar za ta kuma dakatar da tallafin da take ba matalauta daga watan gobe. China ta tabbatar cewa wasu mutane biyar sun kamu da corona a birnin Wuhan inda annobar ta samu asali. Ana jin dukkan mutanen suna zaune wuri guda kuma tun farko babu alamun cuta a jikinsu. A yanzu hukumomi na sa ido kan ɗaruruwan mutanen da ba su nuna alamun cutar ba. Kwana na biyu kenan a jere da ake samun masu koronar a birnin na Wuhan. A asibitoci, sashen kulawar gaggawa wuri ne da aka keɓe don kula da mutanen da suka galabaita. A wurin an tanadi na'urori da yawa da kuma ƙwararrun ma'aikatan da suka samu horo na musamman. Masu fama da coronavirus suna da matsalar numfashi, don haka a galibi ana kwantar da su a wurin kulawar gaggawar don a taimaka musu wajen yin numfashin. Gabadariya Tijani Kalarawi da fasarar rahoton Laura Foster, wakilin BBC a fannin lahiya.
Ana kai waɗanda ke fama da tsananin rashin lafiya sashen kulawa na musamman na asibiti wato ICU. Za ka iya kasancewa a nan idan kana buƙatar kulawa ta musamman ko sanya idon jami'an lafiya. Don haka suwa ake kawowa nan? Yawancin mutanen da ke nan suna cikin matsananciyar jinya da ta shafi huhu ko ciwon zuciya ko kuma ƙoda. Amma ga masu fama da cutar corona, ana kawo su nan ne saboda ba sa iya numfashi. Duk gado ɗaya na ICU yana ɗauke da kayan aikin da za su taimaka wa jikin maras lafiya. Misali, abin taimakawa numfashi. Ana jona marasa lafiyar da ke sashen kulawa na musamman wayoyi daban-daban a jikinsu da kuma bututai waɗanda za su lura da yanayin lafiyarsu. Ma'aikatan da ke aiki dai na musamman ne kuma ƙwararru. Lokuta da dama kowane marar lafiya da mai kulawa da shi. To amma ma'aikatan da BBC ta ji ta bakinsu sun shaida mana ɓarkewar cutar corona ta janyo suna kulawa da sama da maras lafiya guda. Sai dai lafiyar wasu daga ciki kan taɓarɓare, wasu kuma suna mutuwa, yayin da wasu kuma ke warkewa. Idan lafiyar mutum ta inganta, ana sauya masa ɗaki a cikin asibiti. Wannan ya danganta da lokaci, ta yiwu kwanaki ko makonni ko ma watanni. Ya danganta da halin da maras lafiya ke ciki. To amma ko an sallame su daga asibiti, suna ɗaukar lokaci kafin su murmure a gida.
Kafin yin wasanni kuma, club-club ɗin Premier League za su ƙara ganawa a nan gaba kan batun komawa wasa ba tare da 'yan kallo ba. Watanni 2 kenan da aka dakatar da kakar Premier League ɗin saboda coronavirus. Har yanzu akwai wasanni 92 da ba a kammala ba. To club ɗin Brighton na Premier League ɗin ya tabbatar cewa wani ɗan wasansa na tim ɗin farko ya kamu da COVID-19. A yanzu an keɓe ɗan wasan da ba a bayyana sunansa ba. Tun farkon annobar akwai wasu 'yan wasan club ɗin na Brighton guda biyu da su ma suka kamu. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.